Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Ita zakar da kai zakka ce da aka wajabta ta akan musulmi bisa hadisin nan na Abdullahi dan Umar wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya wajabta yin zakatul fitr saboda zuwan a ƙarshen azumin wata na Ramadan. Za a ba da sa'i ne na irin kalar abincin da mutane suke ci a wannan gari, kamar shinkafa, gero, dawa, masara da abin da ya kama da haka ɗin. Kuma ana ba da ita ne akan ɗa ko bawa, namiji ko mace, babba ko ƙarami daga cikin musulmi, domin tana wajaba ne akan musulmi ba wanda ba musulmi ba. Sannan kuma tana wajaba ne akan wanda yake iya mallakar abincin wannan yini da daren wannan rana ta sallah, to abin da ya zarta daga wannan don haka zai iya fitarwa ya ba da ita. Akwai hikimomi na wajabta ta. Na farko dai tana tsarkake shi mai azumi daga yasassun maganganu da ashare-ashare da kalle-kallen da bai dace ba da yayi, wato illar da yawa azuminsa, saboda haka sai a tayar masa da makomaɗa, a saita shi a ɗan dawo da shi kan layi. Abu na biyu, akwai wadata su fakirai da miskinai domin a hana su tambaye-tambayen mutane ranar Idi da kuma cusa musu farin ciki a cikin zukatansu, domin ranar Idi rana ce ta farin ciki. Sannan akwai bayyanar da godiyar Allah Tabaraka wa ta'ala kan ni'imar da Allah ya mutane na cikar wannan wata na Ramadana, an yi azumi kuma ga tsayuwa da aka yi ta yi na salloli ga sauran aikace-aikace. To lokacin da ya kamata a ce an ɗauki wannan abun an bayar, akwai lokuta kamar guda biyu. Akwai lokaci mai falala, akwai kuma lokaci na halacci. Lokaci na falala shine a bayar da ita ranar sallah kafin a fita idi. Wanda ya ba da ita kafin a tafi idi, saboda haka ta tabbata cewa zakatul fitr ɗin ce. Wanda kuma ya ba da ita sai bayan da aka dawo daga sallah, don haka ta zamanto sadaka daga cikin sadakoki. A lokaci kuma halattacce ana iya ba da ita kafin kwana 2 da sallah ko kuma kwana 1 da sallah, duk wanda ya halatta ana iya ɗauka a bayar da ita. Da haka ba a so kuma a jinkirta ta ɗin kamar yadda na yi bayani a baya, domin jinkirta ta ɗin yana iya sawa ta faɗi daga manufar dalilin da ya sa cewar za a ɗauka a bayar da ita ɗin. Sannan a duba waɗanda yake marasa shi ɗin ne domin a kyautata musu a wannan rana, kada ya zamana cewar abu ne da za a yi don a kai gidan wani, wani ma kuma shi kenan ya ɗauko ya ce zai zo ya kawo maka gidanka. To wannan baya daga cikin manufar ita zakkar. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.